Sihiri irin idan aka wa mutum kwarce ko kuma ana kallon maye ya kama mutum da yake dai ana cewa maye dai, to ita dai shari'a kusan bata san da maye ba. Ana ɗeyi na dai kawai dan a yaudare mutane, amma sihiri na kawai za awa mutane, za awa mutum sai ya zan a ce maye ne. To a nan dai irin dai kariya ga shari, duk wanda ya ma sheri, in ka riƙe basmala 66 bayan ka tashi da kwana kamin ka karya kumallo, basmala 66, to lalle tabbaci insha Allahu ba za ka samu duk ko tsahi an kai ma tsahin nan zai walwale, ko da tsahi na an kai ba. Basmala 66 zaka toha ta ga ruwa ka sha, to lalle ko tsahi an kai ma tsahin nan zai walwale. Akwai irin waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, ita ma ana rubuta ta guda 36. Idan ka rubuta ta guda 36 ka sha, in Allah ya so kai sati guda kana sha, duk sihirin da an kai ma yana walwalewa. Akwai maji'itun bihi sihir inna Allah sayubdiluhu inna Allah la yuslihu amalal mufsidina. Ko shi wannan naƙalin idan ka rubuta shi, kana rubuta shi guda 70 ga allo. In ka rubuta shi guda 70 ga allo, ka ɗauko abin ga me yake da suna, ka ɗauko icen shiriya sassaƙe da kake, sai ka zuba a cikin wannan rubutun sai ka sha. Ko kuma ka toha ta guda 70. In ka toha ga ruwa guda 70, ka ɗauko wannan icen na shiriya ka sa ciki, ka sha sati guda. Ko shi duk sihirin da an kai ma yana lalacewa, sihirin nan na karewa, ba sai ka tsaya ka ta inda wasu bokaye ba ko wasu abin ga. Ko kuma mutum na ma iskoki nan matsa ma, kila mace ta iskoki nan matsa ma, ko kuma ma namiji, akwai addu'ar da ka riƙa ta ba sai ka yi ɗumi da aljannu ba. Ana ɗumi da aljannu, shari'a ta zo ana yin ɗumi da aljannu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin ɗumi da aljannu, yana ce musu ukhruj aduwallah, ka hita ya kai maki Allah, ni manzon Allah ne. Suna takaddama da aljani har aljani ya hita. Ibnu Taymiyya ma, Shehul Islam Ibnu Taymiyya, idan aljani ya kama mutum ya taso ma mutum, Ibnu Taymiyya yana cewa ka tahi ka karanta mai kaza da kaza ka ce ya hita. In ya ƙi hita, Ibnu Taymiyya ya ce ka tahi ka ce ni Shehul Islam Ibnu Taymiyya na ce ya hita. In bai hita ba, a cikin kadiba Alkalimu Ɗayyib zaka ga wa'annan maganganun na Ibn Taymiyya, ko kuma Alwabilu Sayyib min Alkalimi Ɗayyibi na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, duk zaka yi tarar da ire-iren wa'annan cewa ka ce mai nace ya hita. In ya zo bai hita ba, sannan Ibn Taymiyya ya tashi ya tahi da kai ne ya hishe shi da ƙarhi da yaji. Ana karanta Ayatul Kursi. Idan aka karanta Ayatul Kursi, sai a kama toha ma mai iskoki ita har zuwa 70. To in an kawa komi iska an ka daure ana karanta ma ita so 70, to wallahi iskan nan zai rabu da kai. Ko kuma a karanta ta ga ruwa ana sha, iskan nan zai rabu da kai. Akwai ayatul qahari, waɗanda yake waɗannan ayatul qahari ɗin su ma su kuma duk wanda iska yake ga mutum, idan ana rubuta mai su sati guda, to lalle za su ƙone wannan iskan gaba ɗaya ya halaka. Shi kenan iskokin za su rabu da shi. Waɗannan laƙunƙunan mujarrabun ne. Akwai ma aiki na ayatul kursi wanda yake shi sai mun haɗu ana ba mutum shi, amma nan ne ya dai tunda an ba da wasu, shi ba sai an ba sai ba. Komi iskan daga mutum, komi tashe-tashen da suka yi, idan mace na yi ne ka taho ka fara karanta mata su, yanzu tana kwanta ta yi kwana, wallahi ko allura kwana ba ta yi shi saurin sa kwana ba. Da ta yi kwanan nan za ta tashi, iyaka ta ce kan tana ciwo, ka samu su da a bata ko kuma Panadol ta sha, shi kenan, wannan kuma ta wuce sai wata. Wannan kenan kariya ga iskoki. Ana karanta ƙul'uzai, ana karanta Ayatul Kursi, ana karanta suratu Ali Imrana, ana karanta suratul Baqara. Wa'annan duk ana yin su domin minana, domin samun kariya. Sa'an nan daga cikin har yanzu sa abubuwan samun kariya akwai rubutu wanda yake da yake ana jin muna cewa rubutu, mu mun yadda da rubutu, mun yadda da tawada, dan dukkanin su asaru sun zo masu gwadin duk ana yi. To wannan idan aka zo aka rubuta shi, ayoyi na ƙarshe na kowace sura har ƙarshen Ƙur'ani, kowace sura za a rubuta ayata ta ƙarshe da alƙalami. Idan an ka rubuta ayata ta ƙarshe da alƙalami, to wannan da rubutawa sai dai a wa'annan karan na alƙaluman za a tara su.
Wuri guda waɗanda an kai wannan rubutun na Alƙur'ani, sai a rami a ƙone waɗannan alƙaluman. Lalle ko cikin mi, ko cikin ƙasa, ko cikin ruwa, ko cikin cikin kihi an ka kai sihiri wanda an kai maka, to lalle wannan sihirin na walwalewa. Akwai su abubuwa daban-daban waɗanda yake na difa'i ne, ba mu ba da abubuwa na sharri waɗanda yake ba kamata irin wannan hagen ba a ce sai a yi wannan bayani. Sa'an nan mace ma in ya zan tana samun cutarsuwa ga mijinta da wahalsuwa, akwai addu'o'in da za ta yi wadda yake Allah Subhanahu wa ta'ala zai kawo musu haɗin kai tsakaninta da shi, kamar irin wannan karatun na abin nan na salamun ƙaulan min rabbir rahim. Ko mace ta samu miji tana kallon matsala ga mijin nan, za ta karanta salamun ƙaulan min rabbir rahim, za ta kama karanta shi 1111. Idan ma mutum yana kana biya te bashi, ko kuma kana mu'amala da mutum, mu'amalan nan ta wuyata ta lalace, kana buƙatar ya dawo kuma kana mai amana, to lalle in ka ji tsoron Allah ka karanta innahu ala raja'ihi laqadirun 1111, in Allah ya so kana samun biyan buƙatar ka ya dawo. Ko da ma namiji ya ɗoke mamace, ya ɗoke mamace kai, ko kuma mata ka ta ɗoke ma kai, to kana karanta wannan 1111, in Allah ya so Allah zai mai da hankalin mutum ya dawo, ku ci gaba da mu'amalolin ku lahiya lau. Kai kuma iyaka ka kiyaye kakka ci amana ce. Dukkanin abubuwan da muka ba su a wannan bigire, dukkanin su abubuwa na waɗanda yake ingantacci na, kuma an jaraba su ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, an gani an samu biyan buƙata.
To masha Allah, Allah gafarta malam, a daidai wannan gaɓar za mu dakatar ka ba don mun so ba, saboda haƙiƙanin gaskiya yau mun samu ababe masu matuƙar muhimmanci wanda na san masu sauraro su ma suna shirye da sauraron waɗannan addu'o'i, duk da yake malam ya mana alƙawarin cewa zai yi, to amma kuma an tafi wajen sauke wani farali. Allah ya ba su nasara, ya dawo da su lafiya, ya ba da lada abin da aka je nema. Mai sauraro.